A masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na musamman da za mu tattauna akan batun da ya shafi muhalli. Hausawa dai sun ce gyara kayanka bai zame sauke mu raba ba. Muhalli wuri ne da rayuwar ɗan adam da ma dabbobi ya wato ɗungurungum ya ɗauki ya gudanar da wannan rayuwa, wanda abun buƙata babba shine ta ina ta yaya za mu kula da muhallinmu, musamman a irin wannan lokaci na damuna. Tuni aka hango Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da kanshi a cikin wani kwari da ya kaddamar da yasan kwari, wanda idan ko har gwamna a jiha zai naɗe kafan wando ya shiga magudanar ruwa domin nuna wa al'umma da yake wakilta a jagoranci, kamar yadda aka ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. To mu ko a ƙasa wani irin gudunmawa za mu bayar domin kula da muhalli, kama daga dashen itatuwa, daina zubar da shara a magudanar ruwa, tsaftace muhallin kanshi? Wannan shine batun da za mu duba a cikin wannan shiri na wannan rana. A zauren kuma mun karɓi baƙuncin Alhaji Ismail Bima da aka fi sani da Mai Gombawa, shugaban gidauniyar nan ta Jewel Environmental Initiative, wacce ta dukufa wajen ganin cewa ta wayar da al'umma, ta ba da gudunmawa domin kula da muhalli, kama daga dashen itatuwa da sauransu. Alhaji Ismail Bima, ina ma barka da shigowa wannan zaure a wannan rana.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Ina godiya da wannan gayyata da kuma.
Na'am, Alhaji Ismail Bima, kafin mu shiga batun ganin Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Gombe, a wata anguwa nan a fadar jihar Gombe da ya kaddamar da yasan magudanar ruwa. Da farkon fari zan so mu ɗan yi ta'aliki, ka bayyana wa masu kallo da sauraron mu, in aka ce muhalli, me ake nufi da muhalli ɗungurungum?
To, kaman assalamu alaikum jama'a, kamar yadda al'umma suka sani, kamar yadda kuma ka fara da faɗin cewa komai rayuwarmu ta ta'allaka kan ita muhalli ne. To, kamar yadda ka sani hakan ne, don saboda me rayuwarmu gaba ɗaya tana juyawa ne, kuma tana canji ne bisa ga yanayin da muke tafiya da muhallinmu. Idan ka tuna kamar shekaru da suka wuce, in ka duba babu wani da muke cewa wani abu mai kama da ambaliyar ruwa. Idan ka duba damunanmu a baya tana da tsawo sosai, tana da watanni sosai, ana ruwa sosai ba da ƙaƙƙautawa. Amma yanzu ga lokaci ya zo wanda ruwan bayi da yawa, damunan ba ta da tsawo, ga ruwan yakan zo amma muna samun ambaliyar ruwa. Ya kamata mu duba mu gani menene ya samu yake kawo wannan abubuwan. To sanin yanayi na sauyi da muke samu da kuma ƙaruwa na al'umma da muke samu yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo mana muhallin ma ita karan kanta ta canza. Kowane abu da ka gani, hatta sauro, ko ka ce gizo-gizo, ko ka ce kyankyaso, kowanne yana da abin da yake taimakawa wajen gudanar da sarrafa muhallin nan. Idan yanzu ka duba, ka zaga ka duba ka gani, za ka gani yanzu ko malam buɗe littafi da ake ce mata butterfly yakan yi wuya ka gan shi, don saboda me? Sauyin yanayin ya tafi da shi, ya zamana sun ɓace. Abubuwa da yawa idan ka duba yanzu aka ce maka ko za ka ga shirwa, ko za ka ga ungulu, ko za ka ga wayansu abubuwa dai ga sunan da dama, tsuntsaye wanda yanzu duka sun ɓace. Idan kana ba wa yaro labari sai ka ga yana cewa wani irin abu ne haka, sai dai ka nemo masa watakila a hoto ko majigi. Idan ka dawo aka ce maka yau tsirrai da muke da su, ko ka ce wani irin bishiya, sai ka gani kana faɗa wa yaro ana cewa akwai bishiyan ɗinya ko taura ko kanya, sai ka ji yana cewa wani menene kuma wannan, sai dai ya gan su watakila a wheelbarrow irin a cikin Gombe nan ana tallan su, ya rasa ina ne ma bishiyan ta.
Ko ƙoƙiya.
To wannan abun duka ya ta'allaka ne ga yanayi da muke ciki.
Na'am.
Amma in ka dawo harkan kayan miya, yanzu gashi nan kana gani bana yadda muka sha wahala da harka na tumatir ko tattasai wanda ya zama tashin hankali. To wannan duk me ya ta'allaka kai nan abin da ya shafi muhalli ne, don saboda ba mu lura da yadda za mu dinga sarrafa shi yadda kuma muke biyan buƙatun kanmu ba. Kawai muna tunani ne ya za mu samu kuɗi. Idan bana an yi wake ya yi kuɗi, to baɗi in aka tashi noman damuna sai ka ga mutum ya koma wake, sai ya manta da masara. Shikenan sai ya zo kuma waken ba ta yi kyau ba, ko kuma ta yi kyan ba ta yi kuɗi ba don ta yi yawa, sai ya ci masara ta yanke. To wannan abubuwan duka yana tafiya da yanayi da muke ciki da kuma abin da ya shafi muhalli gabaki ɗaya.
Na'am. To Mai Gombawa, muna lokaci na damana, kuma lokaci ne da wato masu hasashe suka hasaso cewa za a iya samun ambaliyar ruwa a wannan shekara, wanda suka haɗo da wasu jihohi haɗa da jihar Gombe. A irin wannan lokaci kuma sai aka hango Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya yana ƙaddamar da tsaftace muhalli ko kuma yasan kwaruruka.
Yaya, wani irin gudunmuwa ko ma me ya jawo hankalin shi Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya shiga wannan kwari domin nuna, wato wai kamar kalmar nan da Hausa suka ce, da na gaba ake gane zurfin ruwa?
Eh, alal hakika, kamar yadda ka sani, lokacin da ita gwamnati nan ta zo na Muhammadu Inuwa Yahaya, a farkon mulkin ta shekara 4, ta yi aikin yasan kwarin nan. Lokacin da ta yi kuma, wannan abun ya taimaka sosai wajen rage ambaliyar ruwa a cikin garin Gombe, ƙwaryan Gombe. Idan ka duba ta inda duk zaka shigo Gombe, Gombe tana cikin ƙwarya ne, tana ƙasa mafada.
Tana ƙasa.
To saboda haka duk inda ruwa ya gangaro yana shigowa gari ne, sannan ya fita ta gabas. Shi yasa duk inda ka gani ruwa yamma gabas ɗin yake yi, don saboda shine mafaɗarsa zai tafi. To hakan ya sa duk lokaci sai ana samun yawan ambaliyar ruwa don saboda cushewa na magudanan ruwa, don saboda halayya na al'umma da muke da su wanda ba su fahimci ma menene ake yi na me yasa aka gina magudanan ruwan ba. Sai suka mai da magudanan ruwan nan wajen zuba shara. Sai ana cewa ɗauki yaro, in ka ɗauki yaro ya ce kai shara, sai a ce kai kwari. To wannan abun ya taimaka wajen cunkushe wayannan kwarurruka da aka yi din. So lokacin da gwamnati nan ta zo, ta yi ƙoƙari wajen yashe wayannan magudanan ruwan manya-manya. To da ta yi kuwa sai ya taimaka wajen ragewa. To hakan ya sa tun shekarun da aka ɗauka zuwa 2 zuwa 3 da aka yi da wancan yasan, an samu sauƙinta. To hakan ya sa kuma gwamnati ashe tana bibiyar yadda kwarurrukan nan suke tafiya. So wannan shekaran kuma sai aka gani cewa kwarurrukan sun fara cushewa. Sai aka ce to maza ya kamata an kare a samu a sake yin sa a ɗebe. Wannan shi ya jawo hankalin shi mai girma gwamna, ya je har kwarin Anguwa Uku, babban kwari mahaɗa da railway, ya je a wurin ya samu aka ya shiga aka yashi, don saboda shi ma wurin nan da ake magana shine wani babba ne na matattarar ruwa, wanda idan ya gangaro tun daga wajen ofishin kwamishinan 'yan sanda can bayansa, idan ya gangaro yakan bi anguwanni, anguwanni, anguwanni har ya isa wurin. To kaga an yi tareta tun da daga saman aka fara yashewa har aka tafi da shi can wajen aka kwashe ta gaba ɗaya. To wannan ya sa dagwalon an ɗebe, ya sa in ruwa ya zo zai wuce salin alum ba tare da ya yi ambaliya gidajen mutane ba. Amma duk lokacin da ya kwaso shara ya ɗebo daga ƙananan magudanan ruwa, ya zo ya fada babban kwari, ya je samu wani cunkushewa na pipe ko ya samu wani itace, daga ya taru, daga ya cike, sai ya haura. In ya haura kuma bayan da zai dosa sai cikin muhallan mutane. To kaga hakan shi yake kawo barna ko ya lalata dukiyar mutane ko kuma ya kawo wani asara na dukiya ko na rayuka.
To idan muka ɗauki su al'umma kansu, wani irin gudunmawa ya kamata a ce al'umma sun bayar ganin cewa gwamna ya je ya ƙaddamar da wannan aiki? Shin akwai ma'aikatu ire-iren naku da suke kula da muhalli da kuma ita ma'aikatar tsaftace jihar Gombe da take kwashe shara? Su kaɗai ya kamata al'umma su bari tun da aikin su ne su irin wannan aiki na tsaftace muhalli, ko dai akwai gudunmawa da su kansu al'ummomi ɗaiɗaiku za su bayar domin ganin cewa an tsaftace wannan kwaruruka da ake da su?
To kamar yadda ka sani, wannan shine halayya namu. Idan aka ce wannan abu na gwamnati ne, sai ana cewa gwamnati ne za ta yi. Ba wanda ya zauna ya yi tunani, ba sa zama su yi tunani su ce wane ne ma gwamnatin tukunna. Ai wannan wanda yake din kamar wakili ne, kamar masinja ne, dan aike ne, ya zauna yana tsari, yana duba wurin a madadinka. So sadaka yana wakiltan ka ne don ya tabbatar da cewa an bi doka da oda. Ba wai ya zo ba ne ya tilasta maka kai abu. Kai ya kamata ka duba menene matsalar da ake ciki. Idan ka duba matsalar da ake ciki, me yake kawowa wannan ambaliyar ruwan tukunna? Ka duba wataƙila shara ne, ashe sharan ka yau in baka zuwa ba, wancan bai zuba, wancan bai zuba ba, ashe ba zai samu wannan matsalar ba. Shikenan an wuce layin nan. To sun duka dole jama'a al'umma su ba da haɗin kai da goyon baya. Ba wai ita gwamnati ba ne da ta ɗebi mutane. Idan da za a yi wannan abubuwan duka, da gwamnati ma ba za ta kashe kuɗinta kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, ana kashe ɗaruruwan miliyoyi wajen sharan gari, da ma ba za ta kashe ba. Sai dai kawai watakila 'yan kasuwa sun tara kuɗinsu, suna tara shago shago ko naira 50 50 ne, sharan da yake cikin kasuwa sun tare sun ajiye ta inda ya kamata, sai a ɗebe ta. Kaga ba za a kashe wayannan dukiyan da ake kashewa ba, sai ya zamana ko ina ya zama da tsafta. Amma halayya da muka ɗauka da ɗabi'a na cewa komai na da ka gani a ce gwamnati ne, gwamnati ne za ta yi shi, wannan yana ɗaya daga ciki. Kuma muna kira ga mutane, al'umma, dole ne a canja wannan tunani, mu gane cewa wayannan abubuwan da ake yi din, watakila kuɗin da za a zuba din, watakila za a iya maka bohol a unguwanka, watakila za a ja maka ruwa ya zo unguwanka, watakila za a ja ruwan ma ya shiga gidanka, watakila kuma asibiti ne za a gina a unguwanku, watakila hanya ne za a yi a unguwanku. Amma ya tafi a ina? Ya tafi wajen shara. Don saboda me? Sananka da kai da abin da aka yi din, an gina maka kwalta a ƙofar gidanka, an maka komai, ka zo ka banka sharan a ciki. In ya tafi ya je ya toshe, watakila ya bar gidanka ya je ya samu gida na gaba, ya je ya shiga ya cutar da shi. Kaga ka jawo mutane. Watakila ya bar wurinka ya tafi ya je ya samu kogi, watakila ya samu rijiyar ruwan da zaka sha, ya dawo da shi, cuta ya kama ka. Kaga kai sanadiya, ko kuma kai sanadiyar mutuwan wani, ko kai sanadiyar kamun cutar wani. Allah zai taimake ka, Ubangiji zai taimake ka.
Bari mu je ga ƙananan hukumomi. A shekarar da ta gabata an samu ambaliyar ruwa a ƙaramar hukumar Da ta yi sanadiyan asarar dukiya mai ɗumbin yawa da gidaddajin al'umma. Ban sani ba, irin faɗakarwa da kuma jan kunne da ita hukumar hasashe ta yi, wane irin matakai aka ɗauka a ƙananan hukumomi ganin cewa an ƙauracewa abin da ya faru a bara ya sake kuma faruwa a bana?
To, kamar yadda zan faɗa maka, zan ɗauko maka shi daga baya. Idan na duba maka shi daga bayan shine zan nuna maka cewa akwai matsala na al'umma wajen gujewa gine-gine a magudanar ruwa ko a hanyar ruwa. Yanda ka sani ne, in dai ruwa hanyarsa ne, hanyarsa ne zai bi. Kar ka gani cewa yau shekara ɗaya babu ruwan bai bi ba, ka ce kawai shikenan ba zai bi ba. A'a, watakila bai samu ruwan da zai zo ba ne. Watakila gobe shikenan ruwan zai zo, shikenan sai ya zo ya bi wurin. To kaga an samu matsala. To a bincike da muka yi da lura da muka yi a matsalar da aka samu karamar hukumar Funakaye a anguwa ne, na manta sunan anguwan da aka yi samu wannan matsala din, wurin nan wurin ruwa ne, hanyar ruwa ne, mafaɗa ne sosai.
Mafaɗa ne.
To al'umma suka gani cewa an yi ɗan kwana biyu babu ruwan da sauransu, sai aka gine. To da aka gine, da ruwan nan ya ambaliya wurare kuma da yawa, sai ya taho wurin nan. Da ya zo kuma dole zai shiga gidajen mutane. Don saboda me?
Dama an ce ruwa baya manta hanyarsa.
Baya manta hanyarsa. Don saboda me? Ba a ɗaga gidajen ba ma tukunna. Ka same ta mafaɗa ne, ka ginin ka a ƙasa. So kaga baka ɗaga shi ma, balantana ka ce to ka bashi. Sannan a lokacin da kake ginin baka fidda layuka sosai wanda in ruwan ya zo zai bi layin kawai ya wuce ba. A'a, ka yi gini, wannan ya saba wannan, wannan ya saba wannan. Idan ya doso a kai tsaye ya zo ya samu wannan, in ya buga to zai yi kwana ne. In ya kwana kuma ko ya tarwatsa a wurin, zai shiga gidan wannan ko ya shiga gidan wannan. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata al'umma su dinga lura. Kuma yanzu mun koma wani al'ada na gine-gine wanda baya taimaka mana.
Kamar wane iri?
A dalili shine in ka duba daɗin da ba ma samun ambaliyar ruwa, muna da ƙasa yalwatacce, gonakai yalwatacce, muna da inda duk ruwa in aka yi ruwan sama ruwa zai sauka ƙasa ta sha. Muna da bishiyoyi sosai. Muka kama gonakai muka sare bishiyoyi. Gonanka baka so ka gama bishiya, wai kana tsoron inuwa zai bata maka wani abu. Amma da mun sani iyayenmu duk inda suke da bishiyar ɗorowa ko kaɗanya ko tsamiya, idan yana da inuwa sukan shuka barkono a wurin yakan yi. To duk mutane sai suka dinga sare shi. To an sassare shi, ruwa in ya zo daga sama dukan ƙasa zai iya kama gudu. Amma da in ya samu bishiyar nan ya sauka kansa, zai sauka ne a hankali, ƙasan ta sha shi ya riƙe ƙasa. Sai ka ga wuri da damshi ya riƙe. Amma yanzu a yi ruwa kafin ka ankara ya tafi. Gidajenmu da muke ginawa kuma, idan mun gina yanzu babu tunanin sa bishiya. Amma kana da yin tunanin yin rumfa mai kyau na ƙarfe ko na roba na leda ko kuma wani abu makamancinsa. Don saboda mai ka samu inuwan a gidanka amma ba ruwanka da bishiya.
Inuwan itaciya.
Wanda shi zai rage. Sannan ka tashi gidanka, maimakon da aka kawo cin zamani ya kawo mana yin interlock ɗin nan. Interlock ɗin nan dama ba siminti ba ne gaba ɗaya, ba haɗe ba ne. Dan ruwan da yake zuba ciki yana ɗan shiga tsakanin interlock ɗin nan, yana sha a ƙasa. Sai ya samu me? Sai ya samu damshi. Sai gidanka ya zama da sanyi. A'a, sai ya zama na sai an shimfiɗa leda, an sa yashi, an wannan don ba a son ko ciyawa ya tsiro. So fa kana hana wani ne ma rayuwarsa tukunna kwata-kwata. Sannan kai kana tunanin ka zauna lafiya. To ruwan nan daga ya fita ko ina siminti ne. So ruwan ƙaruwa yake, ruwan da zai fita da gudu yake fita. Kamar yadda kwanan nan mun yi wayarwa al'umma wanda suke zaune daga kwarin da ya shafi makarantar koyar da malamai na FCE, wanda ya gangara cikin London mai ɗorowa, Jauro Kuna, Jauro Abare da sauransu ya gangara. Mun tara su, mun ba su horo na wayar da kai don saboda su kiyaye, don saboda mun nuna musu cewa yanda suka san ruwan da da yake bi, to yanzu fa su kiyaye ruwan. Don a da wurin nan babu siminti, babu komai, kwarin yana da faɗi. To yanzu an yi siminti an tsuke kwarin.
An ɗaure kwarin.
So saboda haka babu ruwan da zai tsantsame. Ruwa in ya zo kawai da ƙarfinsa ne, an ƙara masa gudu ne sosai. Don saboda babu inda da a watse yake. So za ka iya keta kwarin ma watakila ka wuce, don saboda ka rena ruwan, don saboda yana da faɗi. Amma yanzu an tsuke ta. A kiyayi bin wurin ma, a kiyaye don saboda ka ƙara masa ƙarfin da zai yi gudu sosai ya yi ɓarna ɗin.
A kiyaye shiga wannan kwarin.
Saboda haka dole ne muna kira ga al'umma su dawo da hankalinsu wajen dasa bishiyoyi.
Na'am.
Su kiyayi gidanka kawai ka yi ce siminti ne zalla. Don saboda mai babu ni'ima. Zafi kawai da muka samu bana da muka gani ya ishe mu ishara. Bishiyoyi ma bushewa suke yi. Amma da za ka samu bishiya a gidanka, zafin nan da ake yi, za ka yi alwala ne ko za ka yi me, za ka yi alwala, za ka yi shi a gindin bishiyar. Bishiyan ya samu ruwa, ya samu ni'ima, sannan ya baka iska mai tsafta, sannan ya kawo maka ni'ima a cikin gidanka. Amma ya zama in ka sare shi babu, ka yi rumfan kwano ne, kai karan kanka ƙofar gida ba zai zaunu ba, ka da cikin gida ba zai zaunu ba, babu wuta, Balantana ka kunna AC, kai AC ma yana baka zafi ne don irin zafin da aka samu. To dole ne mu kira ga al'umma su canja wannan tunanin su na komai na gwamnati ne. A'a, su dawo cewa in gwamnati ta yi abu nasu ne, su ɗauke shi su runguma kayan su ne, wanda su su lura da kayan su. Don in sun lura da kayan su, gwamnati ba za ta kashe kuɗi ta dawo tana gyaran ba, sai ta yi musu wani sabon abu. Amma in ta ce to na gwamnati ne, so gwamnati ta je ta ci gyara, sai ka kwana da yunwa a gidanka don saboda kana jiran gwamnati ta gyara maka.
Bari mu duba batun ɗaura kwarurukan nan da gwamnatin jihar Gombe ke yi, wanda duka dai shekaru da dama da suka gabata an ga yadda ruwa ya dinga zabtare gidaje. Mu ɗauki misali da anguwan Hayin Kwarin Isa ko Hayin Kwarin BCJ, wanda gidaje sama da 200 suka salwanta sakamakon yankewan kwari, wanda har yanzu akwai gidaddajin al'umma irin kan wannan kwarurukan. Wani irin kira za ka yi wa waɗanda suke kusa da gaɓan kwari a irin wannan lokaci da ake ga watan 7, 8, za a shiga watan 9 zuwa 10, duk da lokaci ne na samun ruwa masu ƙarfi kuma lokacin da aka yi hasashen samun wannan ambaliyar ruwa?
To alhamdulillah, na ɗaya dole zan jinjina maka na farko tukuna, don saboda a lokacin da muke kiraye-kiraye akan batun gyaran kwarin nan, kana ɗaya daga cikin mutanen da suka dukufa wajen kullum zuwa da kyamarori ana sakawa ana hira da mutane. Kuma cikin ikon Allah na sani ka shaida ne, ka ji daga bakin mutane wayan suna cewa wayannan gidaje hanyar kwari ne. Kamar yadda ka sani, wayan sun yi gini suna ga kwari ya canja hanya ya tafi wani waje, sai suka yi gini a wurin, suka ɗauki wurin ya dawo musu. To yana ɗaya daga cikin irin matsalolin da muka dinga fuskanta, wanda kana gani da in ka san kwarin ne shikenan ka zo ka gini, kana ganin cewa to yanzu fa kaga matsalolin ya karu. To cikin ikon Allah ni dai na san cewa an gama bitan duka gidajen da za a biya su a kwarin nan, tun da ya kama daga gidan kwamishinan 'yan sanda ya gangara har ya tafi gadon Doma. An gama bitan duk gidajen da suke kan wannan layin don a fara biyan su.
Wato an ɗauki jadawalin bayanan wannan gidajen.
Jadawalin su. Yawwa, yadda za a samu a biya su don saboda a fara aikin kwarin nan. Amma aikin ya ɗan tseko ne don saboda ana so a kammala wancan aiki na kwarin FC kafin nan gwamna ya ce za a rungumi wannan ɗin da gaske. Duk da cewa mutane suna nan kuma an ɗiban, yanzu wasu gidaje kuma sun sake dosan kwari. Don saboda bana a ruwan bana nan da aka yi da ba mu iso watan 9, watan 8 ɗin da kake magana da 9 da 10 kuma akwai gidajen da kwarin ne ya zartare su. Wa'anda an ɗauki jadawalin su, an ɗauki jadawalin su na biya, amma gidajen yanzu sun tafi, saura sabbi kuma sun shigo.
Bayanan su.
To kaga muna tafiya cikin hatsarin ne, kuma muna tafiya cikin abin tausayawa al'umma da suke waye zaune a wayannan wurare. So sai haka dole ne mu kira ga al'umma su kiyaya. Idan ko cikin dare ne ka ji ruwa kana bakin wannan wurin, to ka kiyaya, ka yi iya ƙoƙarin ka tare iyalanka don ku zama cikin shirin ko ta kwana, don saboda kar a yi asarar rai ko in zai tsaya a tsaya a dukiya wanda ba fatansa duka muke yi ba. Don saboda me? Allah ya jarabce mu da wannan abun, kuma sannan dole ne mu tsaya mu ci gaba da addu'o'i yadda za a samu gwamnati samu ta sa wannan abu a gaba don a samu a yi shi a wuce layin nan. Kamar yadda aka sani yanzu gefen arewa in ka duba an gama da gefen arewa, don saboda wanda ya shafi ɓangaren arewa da Gombe dai kam insha Allah daga an gama wancan kwarin kuma to ɓangaren ne ya kare. Inda ya saura yanzu shine wannan babban. Domin in ka lura ya taso ne tun da kwarin ya fara tun daga bayan International Hotel ne, ruwan da yake fitowa daga International Hotel daga wurin kwarin ya fara. To amma gwamnatin jiha sai ta ba da kwangilan daga bayan International Hotel zuwa gidan kwamishin 'yan sanda, ta rage nisan don saboda al'umma da suke wannan wuraren a rage musu raɗaɗin rigiman da yake cikin wannan kwari. Sannan nan kuma za a sake ɗaukar sa don wannan kafin damuna ta ƙare su suna so su yi shi, sannan a ɗauki wancan a tafi da shi. To kaga ana samun ci gaba, ana samun taimako wajen ganin cewa al'umma sun tsira a cikin wayannan masifu na ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar kwaruruka da muke fama da shi a cikin garin Gombe.
Na'am. A to wani kiran ka abu na kusa da na ƙarshe, wani kira za ka yi wa al'umma da suke kusa da wannan kwarurukan, duk da cewa ka yi kira cewa idan ruwa ya zo a dinga kaucewa? Har yanzu akwai wayanda suke sayan filaye ko kuma suke ci gaba da gine-gine a wayannan magudanan ruwan, wani kira za ka yi gare su?
To abin takaici ne, yanzu zan faɗa maka wani abu guda. Kamar yadda aka yi yanzu na ce maka an yi aikin wancan kwari da yake tashi daga makarantar FCE ya gangara ya tafi. Abin takaici ne in ka je yanzu kamar irin su Jauro Kuna ko Jauro, wajen Jauro Kuna in ka je zaka je ka samu yanzu da kwarin nan yana da faɗi sosai. Yanzu kamfanin da aka ba aiki wanda a ƙarƙashin ACReSAL ta yi aiki ta gama, an ɗauki wannan wuraren nan duka faɗinsa an rage shi an yi ciko sosai. Yanzu abin mamaki zaka je ka samu bikon har an sai da wuraren nan. Abin takaici ne wannan babba. Ba kuma zauna kuka gani tukunna yaya ruwan yake ba tukunna, shin aikin da aka yi ta zauna Ruwan ya zo ya wuce, an gama yin wani abu, baka ga wani matsala ba, ka fara sai da wuri ko kana tunanin yin gini a wurin nan. Wannan abin takaici ne, kai ma har ka ba da kuɗi ma ka saya. Wannan abin takaici ne ga al'ummar mu. Inda ba a yi ba fa, idan kana tunanin kana da gida a wurin, me yasa baka cika ka yi wannan ba? Idan kana tunanin kana fili a wurin kwari ya tafi, me yasa baka cika ba? Wannan abun fa ibtila'i ne babba. Idan aka ci gaba da yin irin wayannan abubuwan, aikin mu zai tsaya. Aikin nan zai iya tsayawa. Dalili shine kayi din aka zo aka yi asarar rai fa, ka gan samu matsala babba. To muna kira ga al'umma su kiyaye irin haka. Sannan kuma duk wayanda suke bakin kwari nan, muna kira gare su su yi ƙoƙarin wajen dasa bishiyoyi. A yi ƙoƙari don bishiyoyin nan su suke riƙe ƙasa. Su kiyayi sayan shara daga kamfanonin masu zubar da shara wanda suke share garin Gombe, suna ɗaukan shara a ce wai kai kana da fili don kana bakin kwari, wai a zuwa zuba maka shi. Al'umma su kiyaya, don shi wannan sharan yana da illa sosai, don saboda shi yasa kai a fidda shi a kai shi wurin da ya kamata a zubar da shi, ba wai a kawo maka shi gefen gidanka a zuba ka ce kana ƙoƙari a tsare wannan ba. Wannan babban hatsari ne, kuma yana kawo ƙara jawo kwari a gidanka. Idan ka yi ma, to zai kawo kwari ne kusa da gidanka, ba kana ƙoƙarin ka ce za ka kore kwari ba ne kusa da gidanka.
Na'am. To bari mu karkare ga kira ga su al'umma, musamman abin da ya shafi sare itatuwa a gonakai, da kuma kusan wannan babban barazana ce yin gawayi da ita ma ta bullo kai, duk da cewa an hango kamar jiha irin Taraba da sauransu suna ƙoƙarin dakatarwa ko kuma ma ɗaukan ƙwaƙƙwaran matakai na ganin cewa an hukunta wanda aka samu da sare dazuka. Wani kira za ka yi ga?
Dole wannan babban kira ne dole, don saboda kamar yadda ka faɗi ne, duk wannan illolin da muke tattare da su na sare sharar itacen nan da kuma yin gawayin nan, shine illan yake kawo mana ambaliyar ruwan nan. Duka suna cikin silan ambaliyar ruwan nan. To dole ne za mu yi kira ga al'umma, duk da zaune za mu jinjina wa gwamnatin jiha ta fara yunkuri ko ta yi yunkuri, ta yi nisa da shi na gyaran doka na saran itatuwa tukunna, wanda za ta yi gyara a kai ta tabbatar da cewa an sa doka mai tsanani a kan mutane masu yawan saran nan. Kuma sannan kwanan nan mun ji kishin kishin gwamnati za ta sa doka musamman akan masu yawo da injin suna yankewa. Kamar yadda ka sani, mun sha hira, wani zai ce maka ya bar gonansa ya tafi gida, ya dawo da safe ya zo samun babu alaman bishiyar ma, an yanke ta daga ƙasa. Ko kuma mutum ya ce a ƙofar gidansa bishiya tana nan, ko bayan gidansa, ya tafi kasuwa.